Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Barau Jibrin ya bayyana cewa kujerarsa ta fi darajan gwamnan jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya bayyana cewa kujerar da yake kai a hali yanzu ta fi ta gwamna daraja, musamman ma a mahangan tasiri da nauyi da ke ɗauke da shi a kansa baki ɗaya. A cewarsa, ba wai yana neman kujerar gwamna ne kawai saboda wata buƙatar tasa ta musamman ba, illa kawai don ya taimaka wa al'umman jihar da suka daɗe suna nuna masa ƙauna da goyon baya. Ya ce duk wata ni'ima ko ɗaukaka da ake nema daga siyasa, Allah ya bashi isasshen ta. Sanata Barau ya jaddada cewa manufarsa ita ce ganin ci gaban Kano, koda kuwa yana riƙe da babban kujera a matakin kasa. A wani hannu kuma ku ji majalisar jihar Kano ta wanke shugaban karamar hukumar Rano da aka dakatar, Alhaji Naziru Ya'u, daga dukkanin zarge-zargen da ake masa. Wannan ya ba shi damar komawa bakin aiki da shugabancin karamar hukumar Rano. An dakatar da Ya'u yayin da ake bincike a kansa. Bayan sanar da dawo da shi kan kujerarsa, dubban magoya bayansa suka tarbe shi da murna akan iyakar Rano da Bunkure. Daga nan ya wuce zuwa fadar Sarkin Rano Muhammad Isa Umaru, wadda ya yi masa addu'a kafin ya sake koma ofis ɗinsa da ke sakataren karamar hukumar Rano. Da yake yi wa ma'aikata da magoya baya bayani, Ya'u ya gode wa Allah da ya tsare masa mutuncinsa, sannan ya gode wa majalisar dokokin jihar da ta wanke shi. Ya yi godiya ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Gwamna Abba Kabir Yusuf na da shugaban jam'iyyar NNPP da sauran masu ruwa da tsaki da suka taimaka wajen dawo da shi kan kujerarsa. Tun farko an dakatar da shi ne bayan kwamitin karɓar korafe-korafe da na majalisar ya mika rahoton wucin gadi. Rahoton ya zarge shi da aikata ba daidai ba, cin zarafin ofis, karkatar da dukiyar jama'a da kuma aikata rashin gaskiya wajen sarrafa kuɗaɗen gwamnati. Sauran zarge-zargen sun haɗa da haifar da rikici tsakanin shugabannin siyasa, sayar da taki sama da farashi da gwamnati kayyade, da kuma rashin bayyana gaskiya wajen karɓan kuɗaɗen haraji na kasuwanni. Hakan kuma an zarge shi da sayar da rumfunan kasuwa ba bisa ka'ida ba. Yanzu an wanke shi daga dukkanin zarge-zargen, ya koma bakin aikinsa a matsayin shugaban karamar hukumar Rano. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.